La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Kwanan farin ciki na yi da daddare saboda duk lokacin da na tuna MD so na yake yi, sai na ji wani irin farin ciki ya lulluɓe min zuciyata. Dan dama can mikin son sa yana nan bai bar ni ba. Kawai dai ina basarwa ne tun lokacin da ya hana ni barin gari, wanda na ƙarfafa haushinsa da nake ji fiye da san da nake yi masa. Oh Allah, yanzu ni ce bazawarar da Umma take ta gudun kar na zamo? Zancen zucin da na yi kenan a zuciyata a lokacin da na juya kwanciyata saboda baccin da ya ƙaurace wa idanuna. Na shiga saƙa da warwara ne ni kaɗai, daga ni sai raina da zuciyata. Ganin da gaske bacci ya ƙi kawo min ziyara, na miƙe na fito tsakar gida na ɗoro alwala. Kafet na shimfiɗa ina ta jera salloli har sai da gaban jikina suka yi sanyi. Sannan na zauna ina yi wa Allah kirari tare da kai masa kukana domin ya kawo min mafita ta alkhairi a cikin rayuwata. Na ɗauki lokaci ina ta addu'o'in tsari akan yarana kafin bacci ɓarawo ya sace ni. Zuciyata wasai na tashi da safe bayan wani sabon kuzarin da nake ji. A gurguje na gama ayyukan da na ɗora wa kaina kullum safiya, sannan na shirya a cikin sauri muka fice, zuciyata cike da tunanin yadda zan kwashe da MD yau idan na je. Aka yi dace ina shiga ma'aikatar yana doso kan motarsa cikin gate, ƙirjina da ke dukan lugudan uku uku ya hana ni kataɓus, na dinga tafiya kafafuna suna harɗewa. Da sassarfa na shiga doguwar barandar da ke ɗauke da ofishinmu. Na buɗe nawa cikin sauri na shiga dan bana so ya riske ni, sai dai shiga ta babu daɗewa ya turo ƙofar tare da sallama. Kaina da ke duke ina nazarin wata takarda na ɗago, sannan na watsa masa idanuwa na duka akan fuskarsa, cike da san karantarsa da yanayinsa, sai dai kamshin turarensa ya so raunata ɗan kuzarina bayan kallon da yake yi min rungume da hannuwansa a ƙirji, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Kaina na sunkuyar bayan na janye idanuwana da ke kansa, saboda na kasa jure jarumtar haɗa idanuwan mu wuri ɗaya da shi. Cikin wata kalar murya yayi magana wadda ta so fallasa asirin da ke kumshe a cikin zuciyarsa. Me yasa baki da tausayi? Yanzu saƙon ma idan na yi miki ba za ki min reply yanda ya dace ba? Kallo na bishi da shi kafin na ce sa ka duba wayarka da kyau, na baka haƙuri ai. Haƙuri kuma? Haƙuri fa kika ce, to wallahi ba zan taɓa haƙura ba. Menene laifin haƙuran? Duk da ni ban san na yi komai ba. Na ƙare maganar cikin sanyin murya da jan zarena da kyau domin na ƙara karantarsa. Ke a wurinki haƙurin ne kawai zaki iya furtawa a bakinki? Na ce eh, saboda ban san laifina ba. Ok, to shikenan, ki yanda kike so. Yana ƙare faɗin haka ya juya ya fice daga ofishin cikin tashin hankali na bayansa da kallo. Zuciyata sai bugawa take yi da sauri da sauri, sannan tana ta ingiza ni akan na bi shi domin na rarrashe shi. Akan wani dalili to? Babu, idan har babu dalilin a zahiri, zancen bin sa ki rarrashe shi bai taso ba. Zantukan da zuciyata ke yi kenan cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da ba zai gaza mintuna guda biyu ba. Na tsayo akan maganar ƙarshe saboda ban san me zan ce da shi ba, tunda shi kansa bai fito fili ya sanar da ni laifina ba. Tsawon lokaci na ɗauka ina ta zancen zuci kafin na ji alamun shigowar saƙo a wayata. Cikin sauri na fiddo wayar na duba, babu shiri na miƙe saboda saƙon nema na da na hango. Sai da na shiga nutsuwata da kyau, na daidaita numfashina, sannan na tura ƙofarsa na shiga da maƙalalliyar sallama a bakina. Sai dai yanayin fuskarsa da na hango ya sa na sha jinin jikina babu shiri. Waya yake cike da faɗa-faɗa kafin ya sauke ya yi min nuni da wasu files da wayar. Hakan da na gani na fahimci ɗauka yake so na yi, maganar ce yake rowa. Na zura hannu zan ɗauka, ya yi saurin ɗora hannunsa a saman files ɗin yana girgiza kai. Hannuna na janye da sauri, ƙirjina yana ta bugawa, sannan na ɗan matsa baya kaɗan ina masa kallon me kake nufi. Rufe idonsa yayi ya jijjiga kansa kafin ya ce da ni go. Babu shiri na juya saboda jarin da nake ji ya fara ɗiba ta. Na riƙe handle ɗin ƙofa zan fice, ya dakatar da ni ta hanyar faɗin dakata. Na ja na tsaya tamkar an dasa ni a wurin. Fuskata a haɗe nake kallon gefe saboda raina ya fara ɓaci. Yanzu idan na ce ki je kuma sai ki tafi? Wata kalar muryar da ya amfani da ita wurin faɗin maganar ya sa na kai kallo na saman fuskar sa ɗarar na ce, a koda yaushe ni mai biyayya ce a wurin kasa. Idan ka ce na je tafiya zan yi saboda na san akwai dalilin da yasa kake so na tafi. Haka ma idan ka ce na tsaya zan tsaya a inda kake so saboda ina da cikakken tabbacin ba za ka tsayar da ni babu dalili ba. Good, zo ki ɗauki files ɗin ki tafi. Sannan wannan shigar gyalen da kike yi don Allah ki daina, kin ji ko? Na ce insha Allahu na daina daga yanzu.
Amma idan zan zo aiki kawai, ko shi ɗin ma saboda baka so ne. Ido ya rufe bayan ya dukar da kansa yana shafa fatar idon nasa, wanda na hango gumi yana tsatsafowa a saman goshinsa. Hankacif ya yi amfani da shi wurin goge gumin kafin ya yi min nuni da hannunsa akan na ɗauki files ɗin na tafi. Babu jinkiri na dawo na ɗauka na fice tare da rufo masa ƙofar a hankali. Cikin mutuwar jiki na isa ofishina na zauna ina mayar da numfashi tamkar wacce ta yi gasar tseren gudu. Na ɗauki lokaci ban dawo nutsuwata ba, ina jujjuya zantukansa a cikin raina. Ina tsaka da wannan yanayin Amina ta turo ƙofa ta shigo. Kalar tarbar da na yi mata ya sa ta zauna idon ta kaina. Hajiya, ya na ganki a jirkice, me ke faruwa ne haka? Ajiyar zuciya na sauke sannan na yi mata nuni da zuciyata na ce, ƙirjina ne yake min zafi. Ke ma kin san ulcer ce, kawai ki sha magani. Shirin da ta ga na yi ido a rufe ya sa ta fiddo magani a jakarta tare da gorar ruwa ta miƙo min tana faɗin, ki sha guda ɗaya. Insha Allahu za ki ji daɗinsa sosai. Gudun kar ta gano ni yasa na ɓalli maganin na sha, sannan na ja files ɗin da ke gabana ina faɗin, ina su Hajiya da Yusuf, fatan kowa lafiya. Yusuf lafiya lau, Hajiyar ce kawai jikinta ya motsa, Ubangiji ya bata lafiya. Dan Allah ki mata ya jiki kafin na zo. Wani kallo ta yi min sannan ta ce, kamar gaske zuwan zaki. Zan baki mamaki a wannan karan. Ke dai ki jira ganin Asabar. Insha Allahu zan zo na gaishe ta kuma na yi mata ya jiki. Cike da jin daɗi Amina ta cika fuskarta da murmushi tana cewa, wallahi da kin yi mutuncin da baki taɓa yi min ba. Dan tunda nake da ke ko gidan da aka ara min ina zama baki taɓa zuwa ba. Balantana ki san muhallina. Wato ma ara miki ake yi ko? Eh mana, ba gashi yanzu an koro ni ba. Ta ce, Allah dai ya kyauta, amma yana da kyau a zauna tsakaninku domin a samu maslaha. Ni kaina abin da nace kenan, babanmu ya ce za a zuba mata ido a ga ƙarshen gudun ruwanta. Wannan baya kawo mafita gaskiya. Zaman dai shine ya fi alkhairi domin a ɗinke duk inda barakar take kowa ya gyara. Ke ni wallahi har na fi farin ciki da zaman gidanmu, saboda tunda na je ba a nuna min ɗan yatsa ba balle a hantare ni. Amma da a can ne ɓacin ran da zan shiga sai ya ruɓanya na kwanakin da na yi a gidan sau dubu. Ke ni da ma za a bar ni a haka, ya je ya yi ta riƙon auren daga shi har ita su ƙarata da halinsu. Sasanci dai shi ya fi alkhairi. Ta ce to Allah ya kawo sauƙi, na ce amin. Ina ta aiki na muna hira da ita har na kammala, ta ɗauki ledar da na ga ta shigo da ita ta miƙo min. Hannu na saka na karɓa ina jinjina kular da ke cikinta na ce, wannan fa, buɗa ki gani, takanas na yi domin ki. Kular na ajiye a saman tebur bayan na ture files ɗin gefe. Ƙamshin ƙulin da ya dake ni ya sa na yi hanzarin zuƙe numfashina na ce wow, wannan garar duka ne kaɗai? Tana ‘yar dariya ta ce, kin tuna jiya da muka fita? Mun ga mai tallar gurasa ya wuce ta gabanmu, tabbas an yi haka. To sanin kina son ta da yawa yasa na ci alwashin zan zo miki da ita a yau. Allah sarki, ki ce na ɗora miki aiki. Ta ce to Hajiyar Maka, ni ce na sanya kaina, Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Ta ce amin, ta faɗa tana murmushi. Mayar da murfin kular na yi sannan na ajiye ta a gefe na ina duba agogo. Ganin an kusa tashi na miƙe ina faɗin, bari na miƙa wa MD files ɗin nan na dawo. Ta ce okay. Ta bani amsa tana danna wayarta. Na fice cikin sauri na nufi ofis ɗinsa. Murda ƙofar na yi tare da guntuwar sallama ta. Ɗan jim na yi ina jiran ya amsa kafin na shiga. Shirin da na ji na ɗan lokaci da muryarsa da na jiyo nesa ya sa na gano yana ban ɗaki. Cikin sauri na faɗa na ajiye takardun zan juya. Kamar da gayya iska ya kwaso min abin da yake faɗa a cikin kunnuwana. Kwantar da hankalinki, aure zan yi a cikin satin nan, don haka ki je ki ci gaba da dukkan abin da kike yi. Allah ya kusa bani wacce take daidai da ra'ayina. Ko ma wace ce, menene damuwarki? Eh, na ji, ko me zaki ce ki faɗa kawai. Zan yi aure ne bisa son raina kuma da niyyata, don haka zaki gani. Fit na fice daga ofishin saboda motsin takun sa na zai fito daga ban ɗaki. Gumi ne ya fara tsatsafo min tun daga saman kaina har zuwa tafin kafata saboda zancen auren da na ji zai yi kuma sati ɗaya kacal ya razana ni. Dama can yana son wata, shine yake nuna kamar yana so na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mugun albishir ne na jiyo wa kaina haka. Babu shiri na ja na tsaya a hargitse, na kasa gaba, na kasa baya. Sai da baba masinja ya hango ni ya taso yana faɗin, Hajiya lafiya? Na ce lafiya ƙalau baba. Na furta maganar da ƙyar saboda ji nake tamkar na kurma ihu. Ko da zan rage jin abin da nake ji a lokacin. Baba ya ƙure ni da kallo yana faɗin, fatan dai ba jikin ne ya tashi ba ko? Lafiya ta ƙalau baba, cikina ne kawai yake riƙewa, amma yanzu ya saki. Ya ce to Allah ya ƙara sauƙi. Ƙarar buɗe ofishin MD ya sa na yi hanzarin barin wurin cikin sassarfa na shige ofishina. Kafin na shige ina jin baba yana yi masa bayanin bani da lafiya. Kiran da na ga ya shigo wayata tun kafin na zauna ya sa jikina ya bani shine, ki fito mu je asibiti a duba ki. A'a ba sai mun je ba, na ji sauƙi na warware. Ina jiran ki a mota. Zancen da ya faɗa kenan a gadarance sannan ya katse kiran. Jiki babu kuzari na sauke wayar ina haɗe rai na ce kai, ni fa lafiya ta ƙalau. Amina ta ɗago tana kallo na cike da ƙarin bayani a cikin ƙwayar idonta.
Na yarfar da hannuna cikin basarwa na ce, "Asibiti MD ya ce zai kai ni, kuma na ji sauƙi tunda na sha maganin da kika bani." "To ki sanar da shi mana." "Ba zai yarda ba, don Allah ki yi masa bayani zai fi gamsuwa." "To ke me yasa ba za ki yi masa bayanin ba?" "Gani zai yi bana son ganin likitan ne, kuma da gaske bana so na ji abinci ko min wani ciwon da ban san ina da shi ba. Saboda damuwa ta yi min yawa, tsab za a ce ina da hawan jini." Amina ta ce, "To Allah dai ya tsare." Kiran da ya sake shigowa ne ya sa na yi sauran faɗin, "Mu je ki masa bayani don Allah." Tare muka fice, ƙirjina yana zafi saboda ƙunar da zuciyata ke yi. Bakin motarsa muka tsaya, Amina ta rusuna cikin girmamawa ta ce, "Na bata magani ta sha, kuma an yi sa'a ciwon ya lafa. Oya, ta shiga mu je kawai, sauri nake yi." Kallon juna muka yi ni da Amina, tana min maganar ido alamun babu nasara. Raina ya ɓaci sosai, na ƙara harɗe fuskata tamkar ban taɓa dariya ba. Motar na buɗe na shiga, Amina ta zagaya ta shiga, muka hakimce a baya. Mintuna a tsakani bai yi dogon motsi ba balle ya tayar da motar mu tafi. Sai da ya sauke ajiyar zuciya, ya ajiye wayar da yake dannawa, sannan ya tayar da motar muka fice daga ma'aikatar. Jungun jungun babu wanda ya yi magana har muka hau babban titi. Kai tsaye Udut muka nufa, zuciyata a cinkushe ina kallon gefen titi. Kira'ar Sudais ya saka har muka isa cikin asibitin. A bisa tsautsayi ina ƙoƙarin fita a motar bayan yayi parking, karaf muka haɗa ido da shi. Cikin sauri na janye jikina na fice daga motar. Esin da ya sanya jikinmu ya sa ina fita na ji wani irin zafi ya daki fuskata. Yana gaba muna bin sa a baya har consultancy inda ofishin wani likitan da ya taɓa duba ni yake. Jira muka yi sai da ya shiga. Mintuna tsakani ya fito, sannan ya fito ni na bi shi a baya. Kujerar baƙi likitan ya nuna min da hannunsa na zauna, fuskata a haɗe saboda ban san me zan faɗa ba, wanda zan tsayi da shi a matsayin shi ne ya kawo ni asibitin. Sai da likita ya gama duba-duban wasu files sannan ya fiddo wani yana duba rubutun ciki. Mintuna tsakani ya ɗago fuskarsa yana faɗin, "Me ke damunki?" "Cikina ne yake ɗan riƙewa." Na faɗi maganar ina satar kallon MD. "Riƙewa kamar yaya? Cikin yana zafi ne?" Na girgiza masa kai sannan na ce, "Ba sosai ba. Amma wani lokacin ina jin ƙirjina yana zafi." Haka ya dinga yi min tambayoyi ina amsawa. Yana rubutu a cikin fayil ɗin da na gano nawa ne. MD yana zaune a gefe yana ta danna wayarsa kamar baya nan. Bayan likitan ya gama min tambayoyi, ya fusgo wata farar takarda ya yi rubutu a jiki, wanda na gano magunguna ne ya rubuta min, ya miƙo min takardar yana faɗin, "Ba wasa, a nemo mata waɗannan magungunan, insha Allah za ta yi kwana 2 ulcer nan bata dame ta ba." Sunan da na ji ya faɗa ba wasa, shi na yi ta maimaitawa a bakina. Hannu ya miƙa masa suka yi sallama. Na miƙe ina ƙoƙarin ficewa, saƙo ya shigo wayata. Da sauri na ciro ta a jakata na duba. "Ku tafi kawai, zan je ganin wata mara lafiya. Ga Anti Salaha muna tare da ita, za mu koma gida." Saƙon da Amina ta turo min kenan wanda ya sa na ji ƙirji na bugawa saboda ban so ta bar ni da MD ba. Na so yanda ya ɗauko mu ya ajiye ma tare domin ba zan iya sakewa daga ni sai shi a cikin motar ba. Yana gaba ina bin sa har muka fita harabar asibitin. Ya buɗe motar ya shiga, ni ma na buɗe baya na zauna. Sannan na sha jinin jikina ta yanda numfashina ma da ƙyar nake fiddo da shi a sarari. "Ina ƙawarki?" Tambayar da yayi kenan kamar ba da ni yake ba. Fahimtar ni kaɗai ce a wurin yasa na gano Amina yake nufi. "Tana tare da anti ɗinta sun je wata dubiya. Za mu jira su ne?" "A'a, ta ce mu tafi da ita za su koma gida." Bai ce da ni komai ba ya tayar da motar, zuciyata cike da jin daɗin bai ce da ni dawo gaba na zauna ba. Har muka fita gate ɗin asibitin muka kama titi bai sake cewa da ni komai ba. Sai da muka ɗauki hanya sannan na ga an sha kwana zai miƙe sambal har cikin Bafarawa Estate. Naga ya tsaya a daidai wani chemist wurin Dr. Bello ya sayi magungunan da aka rubuta, sannan muka tafi gidan Kawu Sale. Kofar gidan yayi parking, ina ƙoƙarin buɗe ƙofar ya miƙo min ledar magunguna. Na karɓa ina yi masa godiya cikin wata siririyar murya na fice. Har na shige gidan bai bar ƙofar gidan ba, kuma jikina ya tabbatar min da kallo na yake yi har na shige cikin gida. Duk da ni kaina na ji kamar na juya na ɗaga masa hannu alamun bye bye, sai kuma na dake cike da jarumta na basar. Laɓewa na yi ban shiga cikin gidan ba har sai da na ji ƙarar juyawarsa alamun ya tafi, sannan na leƙo da kaina kaɗan na hango bayan motarsa. Juyawar da zan yi na yi kicibis da Umma, fuskarta a haɗe ta ce, "Wa kuma kike leƙe?" Ƙirjina ne ya hau bugawa cikin sauri na ce da ita, "Ban da lafiya. MD ne ya siyo min magani, shine da ya aiko yaro ya miƙo min leda. Naga idan bai tafi ba na yi masa godiya."
Godiyar da kika yi masa a cikin motarsa bata wadatar ba kenan? Bakina na buɗe da nufin kare kaina, amma kallon da ta yi min dole na yi saurin rufe shi. Cikin sauri na shige gidan, gabana yana ta bugawa, saboda na san ba iya abin da za ta faɗa kenan ba, kuma ba za ta bar zancen ya tsaya a nan ba, sai ta ƙara dogon sharhi mai cike da kashedi. Cikin sanyin jiki na tarbi su Ummu Salma da ke ta murnar ganina. Inna Kulu ma tana ta yi min sannu da zuwa. Gaishe ta na yi, sannan na miƙa wa Iman jakata da ledar maganin da ke hannuna. Buta na ja na yi ban ɗaki da sauri saboda fitsarin da ya cika min mara. Daga can bayin na ji sallamar wani yaro ya shigo yana faɗin, wai wani ya ce ga kular da aka manta da ita a cikin mota. Ƙirjina ne ya soma bugawa saboda tuno kular gurasar da Amina ta bani ce wacce na manta shaf da ita a cikin motar MD. Muryar Inna Kulu na ji tana faɗin, kawo nan ka ce an gode. A gurguje na fito ban ɗakin cikin borin kunya na ce, sai da na ce da Amina ta bar gurasan nan amma ta ƙi. Gashi ulcer ta motsa mini, za ta ƙara min ciwo idan na ci maiƙo. Ɗaki kawai Umma ta shige ba tare ta ce da ni komai ba. Inna Kulu ce kawai ta nufo ni ta miƙo min kular da nufin na karɓa. Fuska na ya mutsa kamar gaske na ce, yau fa bana jin daɗi Inna. Ba zan iya cin komai ba, musamman mai maiƙo wanda zai ƙara tayar min da ciwon nan. Ki bar gurasar a hannunki kawai ku raba. Idan an gama Ummu Salma ta wanke kular, gobe na fitar mata da kayanta. Da kin ci ko babu yawa ai na san ki da son gurasa. Tana maganar tana buɗe kular, ƙamshin kulin ya daki hanci na. Ina son gurasar amma dole na haƙura da ita saboda Umma ta ga cewar da gaske bani da lafiyar. Ɗaki na shige na bar Inna Kulu tana kasan gurasar daki daki. A ɗarar na janyo hijabi na na saka ina ƙoƙarin tare da sallah. Inna Kulu ta shigo da gurasa a tiran da ta kasa tana faɗin, Habi, zaɓi wanda kike so na kwashe miki. Na ƙara muku auki. Zancen da ta faɗa kenan wanda ya sa na yi hanzarin tayar da sallata. Inna Kulu ta yi sororo da tire a hannunta tana faɗin, dare kin ɗauka don ta yi daɗi sosai. Kulu, don Allah ki fita da gurasar nan, kina ƙara ɓata min rai ne. Me ya kawo ɓacin rai daga magana kuma? Inna Kulu ta jefo mata tambayar ɗauke da mamaki a cikin muryarta. Yanzu ke har kin yarda da wata ta bayar da gurasar nan bayan da kunnuwanki kika ji cewa wani ne ya aiko da sunan an manta? To Zaituna ba za ta bari mu zauna lafiya a cikin gidan nan ba, tunda ta ce za ta dinga bin wani mutumin yana yawo da ita a cikin garin nan, kuma wallahi ba zan zira mata idanu ta janyo mana zagi ba. Dama ne har da wannan mutumin ya ƙara lalata zaman aurenta da Muktar, gashi ko ina ba a je ba ya fara bibiyarta, ita kuma da yake wata shashasha ce ta saki jikinta da shi yana ƙoƙarin tona mana asiri. To ki zamo shaida Kulu, wallahi muddin ta sake shiga motarsa da idda a kanta ban yafe mata ba, idan kuma tana da wata uwar da ta kai ni ta je ta nemo gafararta, amma ni ba da ni za a yi wannan rashin sanin darajar ba. In banda ma zamani ya juya, a baya mace mai idda ko fita ba a bari ta yi sai ta kammala, saboda gudun gori da kaucewa abin da bai dace ba, amma ita ta samu dama tana ƙoƙarin bankaɗewa kanta labulen sirri da tona mana asiri a cikin mutane. Addu'ar ma kasa yi na yi bayan na idar da sallamar saboda faɗan Umma ya sa na diroro ce ban san me ya dace na yi ba. Hawaye ne ya dinga bin fuskata ina sharewa har ta dasa aya a zancenta. Inna Kulu tana ƙoƙarin yin magana na riga ta da cewa wallahi Inna ban so shiga motarsa ba, amma ya kafe a dole sai ya kai ni asibiti tunda bani da lafiya. Tare da Amina muka je asibitin, ba da gani sai shi muka je asibitin ba. Lokacin da za mu dawo gida ban so ta bar ni da shi ba, kuma gurasa ita ce ta kawo min ita tun da safe. Yanayin da ke jikina yasa ban iya ci ba. Na yi niyyar na zo muku da ita, shine na manta ta a cikin motarsa saboda ciwon da cikina ke yi. To kin dai ji Habi, don haka ki daina zargin abin da baki da tabbaci a kansa. In dan laifi tabbas ta yi laifin shiga motarsa daga ita sai shi tana cikin idda saboda santa yake yi. Kuma idan dama ta bayar zai iya fitowa neman aurenta. Hakan kuma zai iya janyo surutun mutane tunda abin magana ba wuya yake yi ba. Wannan da kika gani har da ita wurin cusawa Muktar zarginta a zuciya, don babu namijin da yake jin daɗin ganin matarsa da wani, ko da kuwa ɗan uwanta ne, balle abokin aikin da zai dinga zaƙewa. Don haka ko ta daina ta san annabi ya faku, ko kuma ta ci gaba maraba gari ni da ita a cikin gidan nan. Umma ta ƙare magana tana wargo min wata jar harara. Cikin sauri na goge hawaye na nace, in dai wannan ce matsalar, insha Allah ba zan sake shiga motarsa ba. Da ya fi miki dai ko don kare sauran mutuncin da mutane suke hango mana. Tunda ke kin daɗe da ba da ƙofar da za a dinga yi miki wani irin kallo. Yanzu dai tunda ta gano laifinta, don Allah ki bar maganar nan Habi. Don kina iya ci gaba da jin haushinta daga nan har gobe kina mitar abu ɗaya. Tunda an san halina sai a dinga kaucewa abin da zai janyo fitina ko? Amma muddin bata bari ba ni ma ba zan gaji ba. Allah ya kyauta. Ni dai ɗauki gurasar idan kin gama masifar. Ai kuma Kulu tunda nace bana ci wallahi ba zan ci ba. Kuma gobe na sake ganin sa a ƙofar gidan nan sai na fita na ci masa mutunci.
Na ji lokacin da na haife ta da me ya taimaka min a cikin naƙudarta, wannan bimbini har ina. Shi dai mai son abinka har abada ba ka da kamar sahabi. Mutumin nan duk yadda yake, tunda yake ƙaunarta, ya dace ki ɗaga masa ƙafa, balle kowa ya shaida mutumin gari ne kuma irin mijin da ya dace ta aura. Amma tunda ba kya so, ki nemo mata duk wanda kike so ta aura ɗin. Tunda har gani ga wane bai ishi wani tsoron Allah ba. Ta ce, kin ga inda na yi, tunda ke idan kika hau babu mai iya saukar da ke. Ina Kulu ta fice tana kwala wasu Ummu Salma kira. Daga nan ɗakin ina jin tana faɗin, ku kwashe kasan Habi ku ƙara tunda ta ce ba ta ci. Ai ba gurasa ba, ko menene zai fito a hannun mutumin nan ban ce a kasa da ni ba, ku ci kayan ku ni ba na so. Kallo kawai na bita da shi, zuciyata tana bugawa saboda tunanin yadda za ta yi ranar da na bijire mata akan MD. Dan na ci alwashin muddin ya fito neman aure na sai na amince masa. Dan ba zan taɓa bari wankin hula ya kai ni dare ba. Na gani na yaba kuma ina so, dan haka garin kallon ruwa ba zan bari kwaɗo ya yi min ƙafa ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ni a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne